To, wai me ke faruwa ne? Aiki ya da baya. To fa a nan fa hukumar yaɗuwar hana makamin nukiliya ta ce fa dole ne tilas dole a yanzu a halin da ake ciki Iran ta nuna mata gurin da take ajiyar makamin nukiliyarta, tilas dole ta nuna mata. Ku ji fa, hukumar hana yaɗuwar makamin nukiliya ɗin ta bullo da wata siga irin tata ta cewar tilas dole Iran ta nuna mata gurin da take kera makamin nukiliya ɗin nan, ko da gaske ne cewar Amerika ta riga ta bambin ɗin wannan gurin ko ba ta yi ba. A halin da ake ciki yanzu kenan, me za ku ce al'umma a nan? Allah ka saita mana al'amura sabida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah jama'a, kun ga abin da muke gaya muku ko? Kun ga dai abin da muke gaya muku. A lokacin da duniya take farin ciki an sakarwa mutanenmu na Gaza abinci, a lokacin da kowa hankalinsu yake kan Gaza da yadda ake fito musu da abinci, to a lokacin wannan ministan tsaro ne ko ministan wannan dan ya fi natan, in kuna neman wanda zuciyar shi take baka baka, wanda ya fi Netanyahu kafirci, ya fi Netanyahu shaidanci, na rantse da girman Allah kun ga abin da yake faɗa ko? A wannan lokacin ya fito yana cewa saura kaɗan mu gama da dakarun musulunci, saura kaɗan mu haɗe da Gaza ta zama tamu, saura kaɗan ta zama daga cikin ƙasarmu, mu kashe dakarunmu, mu kashe al'ummar Gaza, mu je mu ƙwato fursunoninmu. Inda yake fitowa yana yi wa 'yan ƙasarsa albishir da kuma irin tsare-tsaren da za su yi a cikin Gaza. A wannan lokacin ake ganin cewa duniyar musulunci ta yi ƙoƙari tana taimakawa da abinci. Ba fa suna taimakawa su hana faɗan ba, ko kuma ba suna taimakawa su shiga su taimakawa 'yan Falastin ba, kuma ba wai suna taimakawa su yi ruwa su yi tsaki domin su ga abin ya ƙare ba, a'a, suna taimakawa da abinci. A lokacin shi kuma yake cewa yanzu ne kwanan nan ne za mu kwato fursunoninmu, kwanan nan ne za mu je mu haɗe Gaza ta zama ƙasar mu gabaki ɗaya, za mu kori mutane, mu kashe mutane, za mu kori mutane wanda suka yi taurin kai, za mu kashe su, za su yi abubuwa da yawa. Yake tsara irin tsare-tsaren da za su yi, har ma yana magana da isgilanci. A lokacin da wasu suke tunanin cewa ai sauƙi ya zo, Allah sa ya tsaya daga wannan shikenan kaza kaza kaza, amma a wannan lokacin su kuma suke fitowa yake wa 'yan ƙasarsa albishir ɗin cewa su kwantar da hankalinsu, yaƙi ya zo ƙarshe, za su karɓe ta da ƙarfin bindiga, za su karɓe ta da ƙarfinsu na soja, za su karɓe ta, za su kasafta ta, za ta zama tasu, za su kawo 'yan gudun, za su kawo waɗanda aka yi garkuwa da su, su zo su za su dawo da su cikin gida, kuma za su ƙwace Gazzan gabaki ɗaya su haɗe ta ta zama tasu. Amma wannan lokacin muke daga hannu muke murna an sakar musu da abinci. Kai daga ganin wannan abin ka san da wannan takun, ka san akwai wani tsarin da za su fito, ko kuma akwai wata mugunta, ko kuma akwai wata makarkashiyar da suka shirya shi a cikin yan kwanakin nan. Sai dai mu taya yan uwanmu na Gaza addu'a, duk da dai akwai ƙasashen da suke ƙoƙarin su yunkura su kutsa su shigo ko da ƙarfi ko kuma ma faɗan ya dawo ɗanye dalilin wannan cin zarafin da ake wa yan uwanmu na Gaza. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai. Wato jama'a, wani rainin hankali da Emmanuel Macron ya fito wa duniya da shi, musamman tsakanin jiya da shekaran jiya, yanda ya fito ya nuna duniya cewa zai yantar da ƙasar Falastin ko da fa ƙasar mamaya bata yadda ba, wato haramtacciyar ƙasar mamaya bata yadda ba, ko da American bata yadda ba, ko da ƙasashen yankin Europe ba su yadda ba. A lokacin har wasu suke zuwa suna tafa mai yayi abin kirki, kaman jama'a ba su san wane ne Emmanuel Macron ba, wa ya turawa suke, ya siyasar duniya take, ko kuma ya ƙasashen turawan nan suke akan ƙasar Palestine a lokacin da suke dariya. Wato jama'a, muna so ku gane wata magana guda ɗaya. Duk abin da za ku ji an ce Trump ya ce, ko kuma Emmanuel Macron ya ce, ko kuma shugaban ƙasar Ingila, Faransa, wato Ingila, Germany, sauran ƙasashen nan na Europe, duk maganar da za su yi in dai shugabanninsu ne, wallahi suna yi ne ba don kowa ba, don gudun yan hijiran, don gudun yan zanga-zanga, domin su kwantar musu da hankali, saboda abin ya fi ƙarfinsu, ko kuma yana so ya fi ƙarfinsu. Abu na biyu kuma abin da yasa nake so ku gane jama'a, ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya, haramtacciyar ƙasar mamaya fa, ‘yantar da ƙasar Falastin kaman an tashi ƙasar America ne, kuma kaman an tashi ƙasar Faransa ne, kaman an tashi ƙasar Europe ne, kaman an tashi ƙasashen nan na Europe da wa'annan munafukan Larabawan gabaki ɗaya. Saboda mi? Saboda kaman sun ɗauki wuƙa sun daɓa wa cikinsu ne. Idan ba ku manta ba, ƙasar Faransa tana ɗaya daga cikin wanda take taimakawa ƙasar mamaya da manya-manyan makamai da kuma dubunnan sojoji wajen kutsawa Gaza domin fafatawa da dakarunmu, dakarun musulunci. Irin wannan maganganun Wato shi Emmanuel Macron ya sha yin shi tun ba yau ba, tun lokacin da ake tsakiyar gwabza wuta, gabza faɗa tsakanin dakarunmu na musulunci na Lebanon da kuma ƙasar mamaya. A lokacin da ita ƙasar mamaya ta dinga kai manya-manyan hare-hare a Lebanon, wanda har ta lalata kamfaninnika na Faransa, kamfaninnika da dama, wanda za a iya cewa majoratin ƙasar da aka fi amfani da kayan Faransa da kamfaninnikan Faransa, za a iya cewa ita kanta a Lebanon ɗin ce, ita kanta Lebanon ce. Amma mi sai da ƙasar mamaya ta yi amfani ta lalata, ta kashe ma'aikatan, wanda babu irin cacar baki da ba a yi ba tsakanin Netanyahu da shi da Emmanuel Macron. Amma duk da haka a wannan lokacin bai yantar da ƙasar Falastin ba. Duk da haka, barantana a yanzu da ya fito a baki kawai zai yantar, kuma a wannan lokacin kuma suke ƙara matsawa domin karɓan ita Falastin ɗin. Ana tunanin cewa za a yantar da ita, kuma ana a zahirance ana tunanin cewa za a yantar da ita, a baɗilance kuma a lokacin kowace ƙasashe suke so su haɗa kai, su haɗa ƙarfinsu, saboda yanzu ne suke da dama. Idan suka ɗan bari zuwa gaba kaɗan, damar za ta kubce musu, kuma abin zai yi musu yawa, saboda yaƙi ne a gabansu ta ko ta ina, da shi yankin Europe ɗin, wato na yankin fara na yankin ita Rashan, da kuma ita kanta na jamhuriyar musuluncin, da kuma ita kanta na Lebanon ɗin wanda suke ƙoƙarin shigan shi, da kuma kanta na CCA na Iraki ɗin wanda yana kai, ga kuma na Syria wanda shi ma yana kai yana ƙoƙarin faruwa. Wanda idan har ba su matsa sun yi ƙoƙari sun gama da Gaza ba, to za a zo a tare ne ita wannan zuciyar tasu ƙasar Faransa a ƙasar mamaya, to fa sai an tayar da ita. Barantana kuma in Allah da ma hakan ba zai faru ba. Amma duk abin da za ku ji Emmanuel Macron ya faɗa, ko kuma wasu ƙasashe na yankin Europe ɗin nan sun fito sun faɗa akan Gaza, wallahi ƙarya suke. Sai dai kawai gudun dan su kwantar wa 'yan ƙasar su hankali, ko kuma gudun dan dai a ɗan samu sa'ida a ɗan ba ku daɗi ta nan, kuma a danna makamai a ci gaba da kashe 'yan uwanmu na Gaza, a ci gaba da taimaka ƙasar mamaya ta ci gaba da kisanta yadda take so. Saboda haka Emmanuel Macron ba ko ya sa sainin ko bai yi sanin ba, wallahi ko yayi ko bai yi ba, babu wanda ya isa ya yantar da ƙasar Palestine idan ƙasar mamaya tana nan. Dole yanda suka faɗa, dole sai dai ɗaya ta bar ɗaya, dole sai dai ɗaya ta tashi ta bar ɗaya, dole dole ne wannan abin da suka faɗa. Kuma in Allah da su ne za su tashi su bar mu, tunda su suka zo, kawai a ci gaba da addu'a. Amma kar ku ga wasu shugabannin ƙasashe sun fito da zaƙin muryarsu da zaƙin bakinsu suna maganganu akan Palestine, ku yi tunanin cewa har zuciyarsu dama dama irin mu talakawan, wa'annan su ne wanda zuciyarsu take na dip. Amma sauran gabaki ɗaya idan su fito gadan-gadan su shiga ne, duniya za ta yi ci a kansu. Amma Allah kaɗai san irin taimakon da suke yi. To Allah. To alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Yemen sun ƙara yin garkuwa da wani babban jirgi da aka yi basaja da shi, wato jirgin Turkiya, wanda a jirgin nan ya ɗauki kaya ne da zumman zai tafi Turkiya, amma kuma kayayyakin bama-bamai ne, ko kuma ce kayan yaƙi ne wanda ya ɗauka zai wuce da shi ƙasar mamaya. To dakarun musulunci sun samu nasarar garkuwa da wannan jirgin, kuma sun fito sun bayyana a duniya cewa za su bayyana abubuwan da suka samu a ciki da kuma inda za a kai kayan, wanda aka rufe shi da sunan cewa jirgi ne na ƙasashen musulmi wanda zai wuce ya kai wannan taimakon zuwa ƙasar mamaya domin ta ci gaba da yaƙar mu da yaƙar al'ummar mu na Gaza. Bayan kama wannan jirgin kuma, jim kaɗan aka harbo kuma dakarun musulunci nan ma dai sun ƙara amfani da wannan hypersonic missile nasu, sun aika shi zuwa ƙasar mamaya har kusan guda biyu, wanda suka ce duk wani yunkuri na buɗe boda ko kuma da wata salon yaudara da ƙasar mamaya za ta fito ba za ta fito da shi, to hakan ba zai sa su dakata ko kuma su daina taimakon ƴan uwanmu wajen kisan gilla da ake musu ba. To a yanzu dai haka dakarun musulunci sun yi amfani da wannan babban jirgin sun kama shi wanda yake makare da makamai wanda zai wuce ya kai ƙasar mamaya, kuma sun yi amfani da hypersonic missile wanda suka harba shi zuwa ƙasar mamaya. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a, Ubangiji Allah tsare su. To wai ma me yasa ƙasar America ta daina kai wa ƙasar Yemen hari? Kuma me yasa ƙasar ita kanta ƙasar Yahudun ta daina kai wa ƙasar Yemen din hari? Dukan ku ba ku san dalili ba ko? To ku biyo mu a bidiyo na biyu, me yasa suka dan dakata tun wannan harin da suka kai na farko har na ƙarshe ƙarshen nan, amma yanzu cikin 'yan kwanakin nan dakarunmu suna yawan yi musu ɓanna, suna amfani da missile hypersonic da dai sauran makamai, suna sawa har suna rufe filin sauka da tashi nasu, suna kai manya-manyan har-hare zuwa barikinsu da kuma kamfanoninsu. Amma cikin 'yan kwanakin nan me yasa suka gaza kaiwa ƙasar Yemen hari? Me ya saka?
Saboda haka a bidiyo na biyu za mu ba ku labarin dalilin da ya sa ƙasar Yemen take abin da ta ga dama, kuma ta ce ci gaba da notar da jirage da kama jirage fiye da na da, kuma alhali suke shakkan kai mata makamai, suke shakkan tashin jiragen su su kai makamai a cikin Yemen. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci ya kasa. Kawai sai aka wayi gari da sanyin safiya ƙasar Jordan ta tasa manya-manyan jirage har guda uku cike da abinci, tana kaiwa Rafa wato Gaza, tana sakar abincin. Mutane kuma suka fito suna murna, ai ƙasar Jordan ta fito da abinci, kuma ta sake buɗe bodarta, nan ma kuma abinci yana shiga ta ƙasa, ana shiga cikin Palestine wato Rafa dai a yanzu babu yunwa. Ana cikin Jordan kawai sai aka wayi gari kuma a ƙasar Masar ta buɗe ƙofofinta na Rafa, wanda akwai motoci sama da 3,000 ba na ƙasar ba, wanda wasu ma sun kai wajen wata 7 a wannan bakin bodar, wasu sun yi wata 5 a wannan bakin bodar. Akwai motocin da aka aiko su daga Morocco, Algeria, Libya da sauran ƙasashen nan duk sun zo bakin bodar Rafa sun turke. Ba fa na ƙasar Masar wanda za ta taimaka ba, a wanda Masar ta taimaka daban, wanda aka aiko suka yi shekara da shekaru suka ƙi komawa. Akwai wanda sun yi zaman dirshin suka ƙi komawa sama da wata 7, in ban da sallah da addu'a da cin abinci direbobin ba abin da suke. Sai gashi an waye gari nan ma bakin boda an buɗe ta, bakin bodar Rafa an buɗe ta, abinci yana shiga. Ba mu tsaya a ƙasar Masar ba, kawai sai muka tsinci Dubai, ita ma ta aiko ɗaruruwan motoci a yanzu haka su ma suna nan suna dab da zuwa bakin bodar Rafa, su ma kuma an buɗe ta sun shiga ga baki ɗaya. Sai gashi an buɗe ƙofofin Rafa ga baki ɗaya, wani kaga dama ka shigo, in kaga dama ka fita. Sai muka hango ƙasar Dubai ita ma ta kawo nata, ƙasar Qatar ita ma ta kawo nata, ƙasar Saudiya ita ma sun kawo nasa. Amma jama'a kowa ya ɗauki murna, kowa ya ɗauki murna, an saki abinci, an saki abinci. Amma har yanzu mutane ba su san meye dalilin da yasa aka saki wannan bodar ba, ba tare da sulhu ba, ba tare da wani zama ba, ba tare da komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ya kamata ku san me siyasar duniya, me ake nufi da wannan buɗe bodar, me ake so a cimma, me suke so su cimma gaci, me suke so su yi da suka buɗe. Ƴan uwansu ne, maƙotansu ne, a musulmai ne ƴan uwansu, me ya hana su buɗewa a da? Me yasa da ake bin su shekara da shekaru suka ki buɗewa? Me yasa suka ki taimaka musu bayan su ne ya kamata su taimaka musu? Me yasa? Kuma gashi yanzu an buɗe. Me yasa? Ku je ku duba ku gani. Babu wani mutum da bai samu abinci a Gaza ba. Mutum ɗaya zai iya samun buhu 30, 40 a yanzu, amma wallahi ba lalle ne ya ci abincin ba, ba lalle ne ya samu abincin ba. A lokacin da duniya ta yi ca a kansu akan yunwa da kuma buɗe boda, ƙasashen Turawa tun suna zanga-zanga suna ban titi, har sai da ta kai ta kawo suna bin gidajen gwamnati suna sa kwaɗo su rufe su yi zaman dirsan, suna kwana kuka su tashi kuka, ba musulmai ba ne a yankin Turai. Sai ta kai ta kawo ƙasar Masar ba su saba zanga-zanga bai, ta kai ta kawo suna zanga-zanga, har ma ana shirin a yi zanga-zangar yadda kuka san lokacin da aka sauke wancan shugaban ƙasar nasu. Sai ta kai ta kawo mutanen Jordan sun ɗauko zanga-zangar da ana tunanin duk tsoron hukuma da ƙasashen Laraba suke yi, sai ta kai ta kawo sun fara haka. Wasu mutane ya ce dalilin wannan ne aka saki boda, to wallahi ba dalilinsa ba ne. Dalili guda ɗaya ne yasa suka saki boda ba tare da hujja ba, ba tare da sulhu ba, ba tare da komai ba. Dalili ɗaya ne, an ɗauke mana hankali ne akan mu yi murna, mu yi farin ciki, abinci ya isa 'yan Gaza. A lokacin kuma da ake bin su ake bambama su, za su ɗauki abincin, za su yi dakon abincin, ake bambama su da abincin ba tare da sun ci shi ba. Ku je ku duba abin da yake faruwa, duk da dai tsakanin jiya da yau sun ɗan tsagaita wuta saboda yanayin motoci da suke shiga da yanayin kuma shiga da fita yadda za su gano. Amma duk wanda suka ɗauki abincin nan ba lalle ne su ci shi ba. Haka aka yi na kwanakin baya, haka aka yi na kwanakin baya. Kuma a yanzu haka ƙasashen, manya-manyan ƙasashen suna nan suna ta tura sojojinsu da siffar ƙasar mamaya, suna ta ƙoƙari su ga sun mamaye ko kuma sun shiga sun samo sirrin da suke so su samu. To in ba ku sani ba, wasu abincin ma guba ce da ita. A yanzu haka ruwan da yake shiga cikin Gaza, waɗanda Yahuda, waɗanda yake fitowa daga ƙasar mamaya, a yanzu haka wani guba suke sa masa, wani siminti suke sa masa, dan dai a sha a mutu, kuma Allah yana karewa. Wato yaƙi ne ta bindiga, yaƙi ne ta abinci, yaƙi ne ta komai. Duka an ɗauki hankali. Masu zanga-zanga abinci ya shiga za su daina na ƙasashen Turai, musulmai masu addu'a za su rage. To amma waɗanda suka ɗauki abincin za su ci abincin? Wallahi ba za su ci shi ba. Mugun tun da Isra'ila take bata taɓa kisa na 'yan gudun hijira ba kamar na ɗan wannan lokacin, kamar na wannan buɗe boda. Mafi akasari duk wanda suka ɗauka ba sa ci.
Kuma suna nan suna ta tura sojojinsu ana ta zubar da shi, saboda so suke a cikin dai ko da za su juya level 2, kun dai gane, yaƙi na gaba ya zamto a ce sun riga sun karɓi Gaza, sun riga sun karɓe ta gaba ɗaya, babu wani abin da ya rage sai dai su cimma sauran ƙasashen da suke tunanin za su cimma, kuma in Allah da ba su cin musu ba. Saboda haka kar wannan abin ya sa mu ƙi yin addu'a, kar ya sa mu daina bibiya, kar ka je ka kwanta wai hankalinka ya kwanta kaga an kai wa ƴan uwanka abinci, ƴan uwanka a lokacin ma suka sake shiga sabon masifa na Gaza. Saboda haka a ci gaba da addu'a, lokaci ne. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.